Sutura, dole ne mutum ya yi wa matarsa sutura, amma yau sai dai Allah ya yafe mana maza. Mutum a shekara zai iya canja sutura kala kaza, amma wallahi ba lalle ne ya iya sayo wa matansa atamfa kaza ba. Wani ma cewa ya aini yau shekara ta kusan 19 da iyalina, rabona da na sai mata wata atamfa tun na lefe da na kai, wai har yanzu lefen bai kare ba. Wannan rayuwar Bahaushe kenan, ba Fulatani. Ba mu da kirki mu ma ta wani ɓangaren, da sutura da kayan ado da kayan kwalliya. Mutum bai fiye mai da hankali ya bincika shin matarsa tana da kayan kwalliya, tana da man shafawa, tana da turare, tana da sarƙa, tana da kaza, ba a fiye damuwa ba. An fi mai da hankali akan ci da sha kawai. Kuma wannan abubuwan su ne suke riƙe macen, ka ganta a matsayin mace, ka ji cewa kana da wata matarka ingantacciya. Dole sai an shafa hoda, haka Allah yi su, su kan ba sa iya rayuwa sai da makale-makale da rataye-rataye da shafe-shafe. Namiji ne zaka shiga kawai ka watsa ruwa da sabulunka na wanki ma ka fito lafiya lafiya, kai barazana lafiya kalau. Amma mace bata isa ba, sai ta saka hoda, sai ta saka turare, sai ta saka dan kunne, sai ta saka zobe, sai ta yi lalle. In ba ta yi haka ba, ba za ta yi kyau ba. Shi yasa wasu malamai suka ce ashe namiji ya fi mace kyau, dan shi namiji bai da buƙatar makale makale, rataye rataye, shafe shafe. Amma ita bata isa ba, in ta fito bata yi wannan ba, ba za ta gano ba. To maza, wani tanadi kuka yi wa matan ku dan inganta rayuwarsu a cikin gidajensu? Kowace mace idan ta yi wanka, wallahi alal aƙalli sai ta yi minti 15 a gaban madubi. Amma in madubin akwai hoda, idan madubin akwai turare, in madubin akwai kaza, su kam ai Allah ya yi su ne 'ya'yan ado ne na kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Haka Allah ya mace 'yar kwalliya ce, 'yar ado ne. To yana daga cikin hakkokinsu, duk yana daga cikin nafaka din da Qur'ani ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To Allah ya ce ku ciyar, duk wannan yana cikin ciyarwa. Bayan tuwo, bayan abinci, akwai riga, akwai sutura, akwai kyautata wurin zama, akwai kulawa da lafiyar mace. Duka wannan kuma malamai suka ce miji ya yi wa matansa da dukiya ta halal, ba ta haramun ko mai shubuha ba. Sannan kuma bai.